Assalamu alaikum. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ya kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 65. Shiga kicin na yi na rasa mai zan dafa mishi, haka na fito na shiga ɗakin na same shi yana aiki da laptop. Ina shiga ya ce min, "Baby, zo nan." Jikina ne ya mutu ina kallon laptop ɗin. Nufin shi na zo na zauna akan cinyar shi, kasa motsi na yi daga inda nake ina kallon shi, hawaye na cika min ido. A hankali na isa gaban shi, kamo kan shi na yi na rungume a na, hawaye na zuba akan shi zuwa kafadar shi. "Dan Allah ka gaya min ta yadda zan gyara, wallahi komai ya kwance min." Dago min kai yayi yana murmushi, sannan ya riƙe ni na zauna akan cinyar shi. "Ni bani da buri akan irin macen da nake so, amma ina son a kula da ni, ina son a tattala ni, bana son tuna miki baya, amma idan na ganki a cikin wani irin yanayi mamakin ki yake damuna. Na yi ta tambayar me ya sa kika sauya. Ina son abubuwa da yawa amma na kamar ke ba damuwar ki ba ne. Husna, ina son na ga idan ina rayuwar aure da ke ki nuna min jin daɗin ki. Husna, I need everything. Husna, na zata ko da wani bai nuna miki ba kina da hankalin fahimtar wani abu. Dan Allah kar ki sani na yi auren dole." Kwalla ne ya cika min ido, na ƙara rungume shi cikin kuka na ce, "Ka yi haƙuri, zan gyara tsakani da Allah. Na shirbanki da ki bani haƙƙina. Yau na ji kunya da na ji kina faɗar abin da nake aikata miki. Sam na ji ba daɗi sosai, amma insha Allah zan gyara komai, za mu yi na yi tare da ke. Duk ni ce mai laifi, don haka zan yi yaƙi da sakarci na. Na auri zuma da ƙoƙari don na riƙe ƙimata. Me zan dafa mana? Ki bari za mu fita cin abincin kawai." Shiru na yi ina kallon abin da yake. Oni zan dafa mana da kaina. Da sauri ya kalle ni, ai kuwa na yi maza na miƙe akan cinyar shi na bar ɗakin. Duba abincin mu na yi, na fara ƙoƙarin ganin na gyara kayan miya, sannan na fito zan mishi magana. Sai na ji an buga ƙofar gida. Fitowa ya amshi abubuwan da ya saya. Ina tsaye a ƙofar kicin ya shigo min da shi, da shi ya saka wasu a fridge. Kallon kayan miyar yayi, ya ɗauki wuƙa ya fara yanka albasar yana yankawa, ne kuma na kama kayan miyar. Cikin sauri ya ce min, "Madam, idan kika zo wankewa zarmina bom ɗin ta fa." To ba na albasar. Bai kalle ni ba har ya gama, sannan ya shiga gyara kayan miya. Ni kuma na shiga bara kazar da aka kawo. Na shiga yayyanka shi, ina gamawa ya amsa ya wanke. Haka kawai sai nake jin farin ciki a raina. Haka kurum zan janyo wa kaina ibtila'in kishiya. Duk maganar da muka yi da yake mai damun yana murmushi. Sannan ya ce, "Gaskiya ba zan yi fatan ki kuma samun irin wannan cikin da ya maida ki wata iri ba. Saura kiris da na faɗa mungun yanayi saboda wofantar da ni da kika yi, kuma na gode da kika haɗu da ƙawarki, dan ba dan ita ba to ba makawa da na zama mijin mata biyu." Duk sai na daurarce na rasa me zan yi don wani sabon kunya nake ji. Adda Ramlat, ki ce su daina zagi na domin zan iya turawa da dibana lambar kowa. A hankali yake aikin muna hira, duk da shi ne ƙarfin hirar. Har muka gama, muna gamawa ya fara goge inda muka bata, yana gama gyaran gurin kawai ya lakuci kumfa ya shafa min a fuska. Murmushi na yi na goge, sannan na gudu wanka. Bayan na fito ne na zo na samu har ya fito, ni ma Zarmina ce ta tsare ni sai da na gama mata muka fito tare. Yau kuma a tamfar GTP na saka, ban yi wani kwalliya ba, farin hoda da kwalli na murza. Tunda na fito yake kallo na, a kunyace na zauna muka fara cin abincin. Ni nake ci, shi kuma yana ta juya cokali. Ajiye cokali na na ce, "Me kake buƙata?" Yaƙe yi min kawai, sai na miƙe na nufi ɗaki na, da ido ya raka ni. Ɗaukar wayar shi yayi yana son kiran Na'ila amma yana jin ba daɗi. Ina shiga ɗaki na na kira Amina, cikin hikima na tambaye ta me yake faruwa idan ya shigo cin abincin Na'ila, don ranar da aka yi abin a idanuna ne. Na ji Dada tana bayanin ai sun jima suna wannan abun. Iya gaskiya ta gaya min. Sallama na yi mata na kashe kiran, sannan na kira namban in na gaya mata. Dariya ta yi ta ce, "An sanya ki a group ɗin ladies from, sauran sai ki yi aiki da abin da kanwar shi ta gaya miki, sauran zaki tsinta idan ana gudanar da aji. Kin ga mijina yana jira na." Ta katsa kiran. Fitowa na yi na ga yana dariya kuma waya yake. Kamar zan koma kawai na daure na karasa, ina wayar yana cin abincin. Yana gani na ya katsa kiran, sake kiran shi aka yi ya kashe wayar baki ɗaya. Tunda na zauna sai na rasa me zan yi, kamar na fasa kuka, tsabar kishi na cin zuciyata. Dago ido na yi na ga shi ma ya haƙura sosai. Da farkon zuwa na cikin abincin yake sosai, yanzu kuwa tsakura ya. Buɗe data ne cike da bakin ciki don ban san me zan yi a gurin ba. Abin mamaki, group biyu aka saka ni, da ladies room da Taskar Khadija Kande. Miƙewa yayi zai tashi, cikin sauri na ce, "Ka yi haƙuri," na faɗa a raunani. Kallo na yayi sannan ya ce, "For what?" Miƙewa na yi ina tattara abincin, hawaye na zuba min. Riƙe hannuna yayi domin komai na hannun nawa rawa yake. Amsan kayan yayi tare da kaiwa kicin. Na koma ɗakina na zauna a bakin gado na saka wani irin kuka. Biyo ni yayi da yarinyar, ya zauna kusa da ni ya ce, "Ki yi haƙuri, ba komi. Da a ce na ila ce to ya kike so na yi? Ai tambaya ta kake, to ka auro ta. Idan na auro ta sai me? Me kika tsare min? Yarinyar nan tana iya ƙoƙarinta a kaina, tana min abin da kika gaza shi. Dalla dakata min in ce ƙarshen kyautatawa shine aurenta. Shikenan, ka je ka aure ta, Allah ya baku sa'a." Sosai na yi zuciya da abin da ya yi min, amma ban yi zuciya da neman maslaha ba. Duk yadda yake tsammani na, ni kuma na nuna mishi na fi haka. A hankali na fara duba tattaunawar da ake a group da kuma irin shawarwarin da suke bayarwa a group ɗin nan. Da na nutsu a ciki sai na ga ashe group ɗin ya haɗa manyan mashahuran mata 'yan boko da kuma 'yan kasuwa, uwa uba writers. A wani tattaunawa da suka yi akan illar mace macen aure da kuma yadda mata suka ba da lokacinsu akan yadda za a magance abin, sai na yi jikina ya yi sanyi. Har aka kawo misali a cikin wasu littafai guda biyu, Samu Ya Fi Iyawa da Matar Su. Haka kawai na ji ina son karanta books ɗin. Ban taɓa magana ba, amma na yi ranar don kusan kwana 10 da saka ni, amma ban taɓa ko tari a cikin group ɗin ba. An turo min Samu Ya Fi Iyawa, marubuciyar da kanta Matar So ne. Kowa ya ce min sai na saya, don haka na ce bari na gama wannan Samu Ya Fi Iyawa. Kamar da wasa Sadiq ya yi fushi, wai ashe maganar da muka yi ne zai cika, wai aure zai yi. Lokacin da ji labarin na kira Fatima dan sun koma, dama umara ta zo yi. Ina kuka na gaya mata komai. Tsaki ta yi sannan ta ce, "Ki yi haƙuri domin zan zage ki wawiya kawai. To sai me? Ki nutsu ki zuba mishi ido, kulawar ko ki ci gaba, kar ki fasa." Nan ta yi min bayani sosai kafin muka rabu. Ina kuka domin ina cikin baƙin ciki sosai. Kwana 2 ko online ban buɗe ba, shiru ne ya dame ni. Na buɗe datar group ɗin ladies room na leƙa, na ga ana ta muhawara sosai. A hankali na bi chat ɗin, wai mijinki yayi sabon aure, har sun gama satin su na amarci, shine ya nemi ƙarin kwanaki zai ba da kuɗi. Wata jan fuska na tura tare da tura musu, ce mishi zan yi ba zan ƙara ba, kwashi kuɗin ka bana so. Aiko wata ta turo sticker tana dariya sannan ta ce, a zamanin da kai ya waye, mace mai zafin kishi mahaukaciya ce, in dai zaka bani o malam gowe ciwo amarya, in ji jan fari. Shiru na yi idan na fahimci bai san me suke ba. Ni kuwa na faɗa musu ba zan taɓa sayar da kwana na ba. Ai kuwa aka min a ƙarshe bani da zaɓi na shiru. Nan suka buɗe tattaunawa akan na ce musu ina da zafin kishi. Tsabar yadda suke ƙalubalantar mata masu kishi har ji nake kamar da ni suke. Kiran e na yi ta katsa kiran, ta yi min magana ta PC. Nan na nuna mata ban ji daɗi ba. Dariya ta yi sannan ta min da gaskiyar su, ai dukkan mu mata ne kuma dole a ƙaru da juna. Yadda ta yi min bayani har ta haɗa ni da ɗaya daga cikin admin ɗin group ɗin, yadda matar ta tarbi matsalata sai da na ji sanyi. Na kuma gaya mata aure zan yi. Addu'o'i daga Hisnar Muslim da kuma wasu surorin Alƙur'ani ta bani domin na rage zafin kishi, sai kuma shawarwari yadda zan kamo wuyar wancan renon bishop. Wai zama da miji sai an koya mun. Godiya ne mata sannan na rufe data. A cikin sati 4 mai kyau na fara dawowa daga dogon sumar da nan. Haka zan tambaye shi zuwa kasuwa zan sayo kayan kwalliya da gyaran jiki. Har gurin masu salon nake zuwa wanda yake dan wajen Maka. Amin lalle da gyaran gashi. Ni baka ce, idan na je na sauke min ana wanke min gashi na zan dawo gida. Tunda na fara gyara kaina, idan mun zauna na dinga bashi labari kenan. Musamman na saka aka haɗa ni da marubuciyar Matar Su. Ina zaune na fara karantawa ina bashi labarin. Murmushi yake kawai. Har idan zan tashi zuwa kicin zai ce min, "Dan Allah zauna, ina kuma zaki? Kina bani labarin Rahila mai yaron Nobel." Ina addu'o'i ina kuma miƙa kokon barana gurin Ubangiji. Cikin wata 2 Allah ya fara karkato min hankalin shi, don har ɗakin Ka'aba nake zuwa addu'o'i na. A yanzu bana nuna mishi na ji haushi don yana waya a gabana, saboda gudun abin da zai dame ni. Ranar ina jin su ranar suka yi faɗa, ta yi mishi rashin kunya, ya masifi ta, ban ce mishi komai ba. Ina zaune ina wazarmi na kalaba. Sako na ga an turo min da lambar Naija. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.